Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum Ce Kuwa na marubuciya Maryam Umar Abdullahi wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ganin yadda ran shi ya ɓaci ne yasa ta shiga bashi haƙuri da nuna nadamarta. Bai ja ba kuwa ya haƙura don ya san ɓacin ran rasa ‘yar uwarta ne yasa ta aikata duk abin da ta aikata. Ya ce shi kenan ya wuce, yanzu ki tashi mu je ki ba wa Hajiya haƙuri. To ta ce kafin suka miƙe suka nufi fat ɗin Hajja. Daurewa kawai mami ta yi, amma ba ƙaramin tsoro ne a cikin zuciyarta ba. Tana tunanin ta yadda za ta koma falon Hajja. Amma haka ta yi haƙuri ta daure zuciyarta ko don ta samu zaman lafiya. Don tana ganin in ta ba wa Hajja haƙuri to Huduriya ba za ta mata komai ba. Kwantar da hankalinki mami, ai baki yi abin da za a yi miki irin na Zuli baby ba. A zaune suka tarar da Hajja tana cin gyaɗa da ta sa aka siyo mata. Salama suka shigo, tunda ta amsa Salama bata kuma kallon inda suke ba sai gyaɗar ta take ci. Abba ne ya ƙarfin halin magana ya ce, Hajja sannu da gida, ɗazun na shigo kina ta bacci ke da Huduriya. Ta ce yauwa haka ne. Ka dawo lafiya? Ya ce lafiya ƙalau alhamdulillah. Nan dai suka ɗan taɓa fira akan kasuwancinsa akan ya samu damar sako mata zancen da ya kawo shi. Ya ce wato Hajja na zo ne akan maganar abin da Bilkisu ta yi ɗazun. Tun kafin ya rufe bakin shi Hajja ta ɗaga mishi hannu. Ta ce oh, ƙarar mu kuma aka kai ma bayan cin mutuncin da ta zo ta yi min ɗazu. Da sauri ya ce wallahi ba haka ba ne Hajja. Ni babu mace da ta isa ta kawo min ƙarar ki wallahi. Kawai dai ina son mu tattauna akan wannan matsalar. Na san abin da Bilkisu ta yi bai dace ba, kuma na mata faɗa da gargaɗi sosai akan haka. Insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba. Yanzu abin da nake so don Allah ki tsaya ki saurare ni. Wannan maganar na san ko ke kika ji ta sai hankalinki ya tashi. Akwai matsala sosai wallahi. Gyara zama Hajja ta ce ina jin ka. To nan fa shi ma ya gaya mata duk yadda abin ya faru. Ai kuwa ba ƙaramar firgita Hajja zancen yayi. Ba ƙaramin firgita Hajja zancen yayi ba, jikinta har ya fara rawa, idonta sun fara ruwa alamar kowane lokaci za ta iya zubar da hawaye. Sai mai takalmar kisa take yi. Cikin tashin hankali ta dubi Alhaji Kamal ta ce maza yanzu ka je gidan Hajja ka ɗauko min ita, ita da Malam Yahaya, in kuma baya nan to ka bi shi har inda yake. Har kasuwarsu ka ɗauko min shi, na san in har baya gida to ba zai wuce can ba. Sannan kafin ka je ka kira min duk ‘yan uwanka a waya, ko me suke yi su ajiye su zo yanzu ina neman su. Cikin girmamawa ya amsa da to, sannan ya miƙe ya fita don cika umarnin mahaifiyar shi. Bayan fitar shi Hajiya Bilkisu har ƙasa ta durƙusa tana roƙon Hajja ta yafe mata akan abin da ta mata ɗazun. Sharrin shaiɗan ne. Cikin sanyin jiki Hajja ta ce ba komai Bilkisu, na kula ɓacin rai ne sa kika yi abin da kika yi. Amma ai ba haka ya dace ki yi ba, kamata ya a ce kin min bayanin duk abin da ya faru tun da ni ban san komai a kai ba. Cikin jin kunya mami ta ce haka ne Hajja, a yi haƙuri, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Hajja ta ce ba komai, tashi ki zauna. Miƙewa mami ta ce zan tafi Hajja, akwai abin da zan yi yanzu shi yasa. Hajja ta ce to. Fita ta tana sauke ajiyar zuciya, ba wani aiki da za ta yi, kawai dai hankalinta ya gasa kwanciya da zaman falon ne, gani take kamar abin da ta gani ɗazun zai dawo shi yasa ta gudu. Hajja kuwa bayan fitar Bilkisu har kuka sai da ta yi akan wannan jarabawar da suke fuskanta. Cikin raunaniyar murya ta ce ya Allah ka ba mu ikon cinye wannan jarabawa. Allah ka ɗauke wannan baiwa taka wahala. Tana cikin hakan ne yaran da suka fara shigowa hankali a tashe dan sun san wannan kiran ba na lafiya ba ne. Ga mamakin rashin ganin baba mai gadi da suka yi don har wannan lokacin daga shi ya sa Asabe ba wanda ya dawo. Dole suka buɗe wa kansu ƙofa, dukkansu ya ƙara ƙullewa. Bayan sun shigo suka gaishe da Hajja duk sai suka ƙara shiga damuwa ganin yanayin mahaifiyar tasu. Zama suka yi jugum-jugum, zuciyoyinsu na bugawa, kowannensu da tunanin da yake a cikin zuciyarsu. Suna zaune an rasa mai jarumtar magana a cikinsu suka ji sallamar ɗan uwansu Alhaji Kamal. Bayan shi kuma Hajja ce tare da Malam Yahaya. Baba mai gadi na cikin gudu komai ya tuna kuma sai ya tsaya cak ya shiga tunanin shin wai gudun ma me yake yi ne? Ya san halin Ado da shegen tsoro kamar farar kura tun da shi dai bai ga komai ba ai. Waigawa yana ƙare mai inda yake tsaye kallo, mamaki ne ya kama shi ganin inda yake. Ya yi nisa da gida sosai ba tare da ya hankalta ba. Wani dogon tsaki ya ja kafin ya juyo da nufin komawa.
Tafe yake yana masifa shi kaɗai, ya ce ina ga idan har na ringa biyo shirman Ado to wallahi wataran zai kai ni ya baro ni. Wannan aikin da shi nake samu nake rufa kaina asiri, in ban yi a hankali ba na san wannan yaron sai ya yi min sanadin aikina. Yanzu ka duba yadda ya sa ni wannan uban gudun da tsufana. Gashi yanzu in ban da zugi ba abin da ƙafafuna ke yi, shegen yaro mai masifar tsoron tsiya. Ya kuma jan wani tsakin haka ya ringa tafiya yana tsine ma Ado da ya ja mishi wannan wahalar. Gashi ya yi matuƙar nesa da gida. Sannan babbar damuwar shi shine kar masu gidan su dawo su tarar da gate ɗin gidan a buɗe. Ya san za su ga laifin shi. Bai ƙara tsinewa Ado ba sai da ya shigo gidan ya tarar ga baki ɗaya motocin su Alhaji Ahmad a farfajiyar gidan. Wannan ya tabbatar mishi da dawowarsu, amma kuma yana mamakin abin da ya dawo da su a daidai wannan lokacin. Zama suka yi sannan su Alhaji Ahmad suka gayar da Inna Hajjo da kuma Malam Yahaya. Bayan sun gaisa da Hajjo ne cikin tsananin damuwa ta dubi Malam Yahaya da yaranta ta zayyane musu duk abin da ya faru. Babu wanda bai firgita ba a cikinsu. Da jin wannan zance sai sallalami suke yi yayin da Hajjo ta fashe da kuka. Allah ya gani ita kam tana cikin jarabawar Ubangiji, ta rasa ‘ya'yanta kusan a lokaci ɗaya. Yanzu kuma ga yaran ga yarinya ƙwaya ɗaya da suka mallaka, ita kuma ga tata jarabawar. Amma tana roƙon Allah ya sa su cinye wannan jarabawar. Duk wanda yake wajen sai da ya tausaya wa Hajjo don sun san tana cikin damuwa ba kaɗan ba, kawai dai tana daurewa ne saboda kawaici. Ta rasa Suleiman da Hafsatu a lokaci ɗaya, yanzu kuma ga 'yarsu da ya kamata a ce in ta ganta za ta ji sanyi, ita kuma ga matsalar da take fuskanta. Ai dole duk dauriyarta wannan lokacin ta gaza. Alhaji Ahmad ne ya fara magana ya ce inna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wannan al'amari mai girma ne wanda ya kamata a ce mun ɗauki mataki a kan shi. Dole za mu yi wani abu don ba za mu zuba ido irin wannan abubuwan suna faruwa ba. Sai dai matsalar ita ce ta ina za mu fara. Alhaji Ibrahim ya ce wannan shine babban abin da yake damuna, sam na rasa ta inda za mu fara akan wannan al'amari. Kullum tunani na kenan ya za mu yi da matsalar yarinyar nan, amma na rasa makama. Malam Yahaya da ke sauraron su ya gyara murya ya ce tabbas wannan al'amarin akwai tashin hankali a cikin shi. Amma ku kwantar da hankalinku, insha Allahu komai zai yi daidai. Akwai wani malami a can cikin ƙauyen Sufawa, ina ga dole zan tafi wajen shi kuma insha Allahu za a dace. Dan masani ne sosai akan abin da ya shafi jinnu. Gobe kai Alhaji Ibrahim sai ka zo ka ɗauke ni mu tafi. Yadda muka yi to. Amma ina ga sai dai a kai masa yarinyar a can dan ya tsufa sosai ba zai iya zuwa nan ba. Kuma ina ga dole za mu bar yarinyar a wajen shi har zuwa lokacin da ya duba. Da zuwa lokacin da zai gama duba ta. Duk sun yi na'am da maganar shi duk da Hajja bata ji daɗin cewa da yayi za su bar Huduriya a can ba. Dan Allah ya sani in ba dole ba za ta iya barin Huduriya ta yi nisa da ita ba. Amma ya zama dole ta yi haƙuri da hakan dan zuwa yanzu abin na Huduriya ya fara tsorata ta. In kuma malamin zai yarda su zauna tare shi kenan sai ta bi su kawai. Akan haka suka tsaya, Malam Yahaya ya yi musu sallama ya tafi yayin da Hajja ta nemi ya bar ta ta wuni a nan. Da maraice sai Ahmad ya dawo da ita ya ce to. Bayan kowa ya watse aka bar Hajja da Hajjo zaune suka ci gaba da tattaunawa akan matsalar ta jikar tasu. Kowannensu cikin damuwa, in ka gansu a wannan lokacin dole ka tausaya musu. Suna nan suna fira Huduriya ta shigo ita da ‘yan biyu da kuma ƙaramar ‘yar Hajiya Asma'u wadda suke ce ma Bili. Dama haka yaran suke kansu ɗaya, duk sun girmi Huduriya amma ba wani tsere ba ne, ba wani tsara ne a tsakaninsu ba. Yanzu ma daga ɓangaren Hajiya Mariya wato Ummi suke suna wasa. Shine Huduriya ta ce su zo su ɗauko kayan wasan ta su yi. Tana ganin Hajja da gudu ta ƙarasa wajen ta haye ƙafafunta tana dariya. Ita ma Hajja dariyar ta ce ba za ki gaishe ni ba sai dai ki haye min ƙafafu kina dariya. Nan ma dariya ta bata ce komai ba, dama Huduriya akwai muskilanci na bugawa a jarida. Duk da wasu na ganin duk matsalar aljanin ce, amma su da suka santa ciki da bai sun san hali ne kawai, ba wani jinnu. Cikin siririyar muryarta mai ɗan karen daɗi da shagwaɓa ta ce Hajja kin kawo min sweet? Hajja ta yi dariya ta ce to sha zumamu, ban zo miki da komai ba, amma an jima in babanki ya mayar da ni zan bashi ya kawo miki, kin ji? Kanta ta ɗaga tana murmushin murna kafin ta sauka daga ƙafafun Hajjo. Ta dubi su Hanif da ke tsaye kusa da Hajjo, su ma suna murnar ganinta. Sun saba duk sanda za ta zo gidan sai ta kawo musu alawar madara, shi yasa suke murna da zuwanta. Yau kan bata zo musu da ita ba sakamakon kiran gaggawar da aka mata. Yasa ta zo hankali a tashe. Janyo su ta ɗaya bayan ɗaya tana shafar kansu kafin ta ce ku yi haƙuri, yau ban zo muku da alawa ba amma zan ba wa daɗin ku ya kawo muku, kun ji.
Duk gyaɗa kai suka yi suna murna kafin suka ruga ɗakin da kayan wasan Huduriya suke. Ita kam Huduriya a hankali take tafiya ta bi bayansu. Daga Hajji har Hajjo bayan da suka bi da kallon tausayi. Washe gari tun da ƙarfe 8 Alhaji Ibrahim ya shirya ya nufi gidan Malam Yahaya saboda tafiyar da za su yi. Da salama ya shiga gidan, Inna Hajji ce ta amsa mishi, har ƙasa ya duka ya gaishe da ita. Kafin ya tambayi Malam Yahaya, Inna Hajji ta ce yana shiryawa ne, zo ka zauna kafin ya fito, ya ce to. Bai daɗe da zama ba Malam Yahaya ya fito cikin shirin shi, suka yi wa Hajji sallama sannan suka ɗauki hanya. Yayin da Inna Hajjo ta bi su da addu'ar samun nasara. Zaune suke a gaban malam bayan 'yan gaishe-gaishe da yake, sun san juna sosai da Malam Yahaya. A nan dai Malam Yahaya ya kwashe duk abin da yake faruwa da rayuwar Huduriya tun haihuwarta har zuwa yau ɗin nan, da kuma yadda abin ya fara ƙamari tunda har abin ya fara kaiwa ga kisa. Jinjina kai kawai malam ke yi yana faɗin subhanallahi subhanallahi. Lalle wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, tabbas yarinyar tana tare da mugaye ne, kuma a haka ba abin da za mu iya yi, dole sai an zo da yarinyar. Kuma a bayani da kuka yi min na san tabbas sai an samu gagarumar matsala tahowar ku nan, don za su yi duk iya ƙoƙarin da za su yi don ganin ba ku kawo ta nan ba. A bayanin da ka yi min na kafin da ka yi a gidan na gane ba za su taɓa iya ɗaukar ta a cikin gida ba, sai dai kuma za su iya sanadin da zai sa a fita da ita daga gidan. Wannan zai ba su damar ɗauke ta, wanda in har suka samu damar ɗaukar ta gaskiya akwai matsala, don abu ne mawuyaci su mayar da ita nan kusa. Don na san ba za su zo su ga an kawo ta nan wajena ba. Yanzu abin da za a yi shine ku koma gobe ku ɗauko yarinyar ku kawo min nan, amma ku yi taka tsantsan yayin tahowarku. Sannan ku lazumci karatun Alƙur'ani da addu'o'in tsari don za su iya kawo muku hari don su ɗauke ta. Sannan yau duk fitinar da za ta yi kar ku yarda ta fita daga gidan nan, kai ko da ciwo kuka ga ya kama ta kar ku yarda ku yi yunƙurin cewa za ku kai ta asibiti, duk tarko ne. Za su iya yin komai don ganin ta fita daga gidan. Yanzu ma abin da ya kamata ku hanzarta ku koma don komai zai iya faruwa kafin ku je. Daga Malam Yahaya har Alhaji Ibrahim sun girgiza da jin wannan al'amari. Ai ba su tsaya wata wata ba suka yi sallama da malam suka kamo hanya. Gudu sosai Alhaji Ibrahim ke yi a hanya kamar za su tashi sama. Malam Yahaya kuwa wayar shi ya ɗauka ya fara kiran mutanen gida don ya yi musu kashedi. Amma abin haushi duk wayar da zai kira ba za ta shiga ba. Dole ya haƙura ya ajiye wayar ya shiga addu'a. A can gida kuwa haka kawai Hajji ta kasa gane kan Huduriya, in banda kuka ba abin da take. Hajji ta yi lallashin duniyar nan amma yarinyar nan ta kafe. Ita inda Hajji take za ta je. Hajja ma mamaki ne ya kama ta don Huduriya ba ta yarda ta tafi ko'ina sai tare da ita, ko da kuwa gurin Hajja ɗin ne, amma yanzu ƙiri-ƙiri ta tubure sai an kai ta.
Ganin ta ki daina kuka ya sa ta sa aka yi mata kiran Abdulrahim don ya kai ta, don ta kula yau rigima kawai take ji. Gara a kai ta kawai ta huta. Ko da Asabe ta je kiran Abdulrahim ta tarar yana bayi yana wanka, sai saƙo ta bar wa mami cewar Hajja na neman shi. Da yake tun jiya da yamma Asabe ta dawo, don tun da ta fita da gudu bata tsaya ba sai da ta bar unguwar gabaki ɗaya, kuma sai a sannan ne fa ta ankara babu zani a jikinta sai siket kawai. Allah ma ya taimake ta siket ɗin na da tsayi sosai. Ganin tana kusa da gidan wata Saratu mai ɗinki, dama a nan take kawo ma Hajja ɗinki, shi yasa suka san juna sosai. Gidan ta shiga har yanzu sai yaki take yi. Saratu na ganin ta ta miƙe da sauri tana tambayar ta ko lafiya. Ruwa kawai Asabe ke ambata, shi yasa Saratu ta ɗauko ruwa mai sanyi ta bata. Bayan ta sha ta nutsu sannan ta gaya wa Saratu abin da ya faru. Ai kuwa Saratu ta ci dariyar Asabe kamar ba gobe kafin ta ara mata wani zanin ta ɗaura. Ta ce osa Asabe manya. Irin wannan gudu ba tare da ka san abin da ake ma gudun ba, to Allah ya kyauta. Asabe ta ce dan baki san abin da yake akwai ba ne, kawai dai a yi shiru shi zai fi. Nan dai ta zauna sai da yamma sannan ta dawo gidan, a cewar ta to menene izuwa ko ma menene izuwa yanzu ta san an gama. Haka aka ta shigo gidan a ɗare tana tunanin abin da za ta ce ma Hajja. Bayan Asabe ta shigo falon take gaya wa Hajja Abdulrahim yana wanka. Amma ta faɗa wa mami ta gaya mishi. Hajja ta dubi Huduriya da duk ta fita hayyacinta lokaci ɗaya ta ce to ki haƙuri kin ji, yayanki yana wanka yanzu zai zo kin ji. Ta ɗaga kanta alamar amsawa, Hajja ta ce yauwa ‘yar albarka, to maza zauna kafin ya zo kin ji. Nan ma kanta kawai ta iya ɗagawa kafin ta koma saman kujera tana jiran shi. Hajja ta ce muskilancin ya tashi kenan. Fiye da minti 10 Abdulrahim bai zo ba, aiko wata uwar ƙara da Huduriya ta saki sai da Hajja da ke falon ta razana. Da gudu ta shiga ta fita daga falon, direct gate ɗin gidan ta nufa.
Saura ƙiris ta ƙarasa kawai sai ji ta yi an damƙo ta, ai kuwa a birkice ta jiyo don ganin yadda ya yi mata, don ganin wanda ya mata wannan katsalandan ɗin. Abdulharis ne fuskar nan babu alamun wasa a cikin ta, yayi kicin kicin da fuska. Shi dama haka yake, sam ba shi da far'a. Ya ce cikin daka tsawa, "Ina za ki je?" Ya ce, "Ko ba da ke nake ba, kin wani zuba min shegun idanunki kina kallo na." Cikin wata hargitsatsiyar murya da ya kasa gane daga ina ta fito ta ce, "Ka sake ni, na ce ka sake ni." Jin yadda sautin muryar ta ke fita kaɗai ya yi tunanin tabbas ba lafiya ba. Ido ya zuba mata sosai yana kallon ta. Gani ya duk ta fita hayyacinta kamar ma bata san me take yi ba. Maimakon ya ji tsoro ko don jin yadda take magana, a'a, sai ma wani ƙarfi da ya ji ya zo mishi. Ya san daga ganin yanayinta ba na lafiya ba ne, shi yasa duk abin da za ta yi ba zai bar ta ta fita ba. Fuske hannunta sai ta koma nufar gate ɗin, cikin tsananin zafin nama ya kuma riƙo hannunta. Ai kuwa tana juyowa ta ɗaga hannunta ɗaya ta nuna shi da shi, ai kuwa sai ji ya yi sama da shi an shiga wasan kura da shi. Ai kuwa aka shiga wula shi a sama, wannan ya yi daidai da isowar Hajja da ta biyo bayanta. Can Hajja ta tsaya ta kasa motsi ganin Abdulharis a sama ana hajijiya da shi, ba ƙaramin tsorata ta ba. Ido kawai ta zaro amma san bakinta ya rufe, ta kasa cewa komai. Ga Huduriya a gefe sai kaɗa idanunta take yi, yayin da Abdulharis ke ta zabga ihu, ya jigata ya jigata. Ga ɗan banzan tsoron Huduriya da ya shige shi, kamun Hajja ta yi wani yunƙuri sai ji ta tim Abdulharis ya faɗo ƙasa. Wata ƙara ya kuma ƙwalawa kafin ya ɗib alamar ya suma. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.